Sheikh Masussuka ya yi zazzafar tambaya a kan rikicin Sheikh Lawan Triumph. Wani ɗan sanda ya mutu bayan ya harbe kanshi a Kano. Tun dai da aka fara wannan hargitsin rikita-rikita a jihar Kano dangane da batun Sheikh Lawan Triumph, ba a ji murya ta fitaccen malamin Ƙur'ani zalla wato Sheikh Yahaya Masussuka, wanda tun lokacin farkon wannan hargitsin ake ta tsammanin zai yi magana, amma ya gum da bakinsa ya ƙi cewa komai, sai yanzu ne ya yi magana. Abin da ya sa kuma wasu ke tunanin cewa Sheikh Masussuka ɗin zai yi magana akan wannan al'amari shine saboda kowa ya sani yadda ba a ga miciji tsakaninsa da Sheikh Lawan Triumph, duk da cewa dukkan sauran malamai suna yin fata-fata da Sheikh Masussuka ɗin, suna mai masa raddi akai-akai, yayin da shi ma yake yawan mayar musu da raddi, kasancewar fahimtarsa da tasu ta bambanta. Wato shi ɗan Ƙur'ani ne zalla, ba ruwan shi da hadisi, komai kyansa kowane iri ne, kamar da yadda yake faɗa a koda yaushe. To amma kuma idan aka ce za ka ware mutum uku ko ma a ce mutum biyu da suka fi kowa yi wa Sheikh Yahaya Masussuka raddi, to dole ne fa ka sa wannan malami da ake magana a kai wato Sheikh Lawan Triumph, wanda zai yi matuƙar wahala a shafe kwana ɗaya kwana biyu bai wa Sheikh Yahaya Masussuka zazzafan raddi ba. Wannan ne yasa wasu ke tunanin cewa tunda dai wannan abin ya faru da Sheikh Lawan Triumph, don haka dole ne Sheikh Yahaya Masussuka ya magana a kai, tunda kusan a gurin Masussukan a iya cewa abin nema ne ya samu.
To mu tai Kano.
Na'am.
Yanzu baka da iko, masu ƙarya suna sun hana, baka da ikon yaba manzon Allah, ka faɗi wata darajar shi ko wata ƙima shi, baka da wannan iko, 'yan ƙarya suna sun hana, amma su suna da ikon muzanta shi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, suna da ikon cin mutuncin shi, amma kai kuma baka da ikon yaba shi. Duk wani abu da ka kawo na yaba shi sai su ce wannan abun ƙarya ne. Amma su kuma suna da ikon su karanto abubuwa na kushe. Yanzu kwanan nan wanda ya ɗauko magana cewa an haifi manzon Allah da kwalli, an haifi manzon Allah da kaciya, abu ne wanda yana nan rubuce cikin hadisi. Amma wannan sai ya ce ƙarya ne, amma kuma ya yarda da cewa annabi ya yi fitsari a tsaye, ya yarda da magana kwarkwata, wannan duk ya inganta. Amma kuma wannan da yake yabo ne shi kuma sai ya ce bai yarda ba, kuma duk rubuce yake cikin hadisi.
To.
Ba ni a Shama'ilul Muhammadiyya da Allah. Ba ni. Ga a Shama'ilul Muhammadiyya, a ciki ne aka yi bayanin darajoji na manzon Allah, zancen cewa kwallin nan duk yana cikin shi. To amma shi saboda yabo ne ba su yarda da shi ba, amma kuma na kwarkwata shi kuma sun yarda. Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya.
Alhamdulillah.
Bari mu karanta a Shama'ilul Muhammadiyya. Na farko ka je babi na 7 hadisi na 49, wato babu ma ja'a fi kahali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wato babi wanda yake magana akan kwalli. Sai aka ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kanat lahu mukula, shi manzon Allah da aka haife shi ma yana da gurbin wurin sa kwalli, yana da kwalli aka haife shi. To shine wannan hadisi kaga ba yabo ne yayi ba.
Yabo ne.
To tunda kai masoyin hadisi ne, ya aka yi wannan hadisin kace ƙarya ne saboda yabo ne, amma kuma na fitsarin tsaye shi kuma kace ya inganta? Masu ƙarya sunna tambaya ce. Duk wani abu na yabo sai ku ce bai inganta ba, amma kuma da na aibu ya zo sai ku ce a'a wannan abun shi ai ya inganta. Ramma bari ka ji.
Na'am.
Bari ka ji bawan Allah nan don Allah. Yau ai kun san akwai tone-tone.
Gaskiya ne.
Akwai tone-tone.
An haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi. Ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
To ku gafarce ne da na sa wannan abun. Kun ji ai shi ya faɗi wannan magana ko? Hadisai ne ga yanan wanda yanzu nan ga su muka karanta ya ce ƙarya ne. To saurari ka ji kuma wani shi kuma wani hadisin wanda shi kuma ya yarda.
Annabi yakan shiga sallah da mani a jikinsa bai sani ba, kuma yana sallarsa Aisha ta ce sai in gano sai in zo in kankare masa ko in wanke masa, kuma yana sallarsa. Yan izala kun ce annabi yana fitsari a tsaye, ba mu muka ce ba, hadisi ne a Bukhari da Muslim. Kuma kai ma zaka zagi Buhari da Muslim din, to bismillah ga fili ga mai doki.
To al'umma ku duba wancan abun da yake abu ne na karama, abu ne na mu'jiza, abu ne mai kyau, sun ce ba su yadda ba. Amma shi kuma wannan tunda aibu ne ya yadda.
Ya yadda.
Yanzu don Allah sai an gaya muku waɗannan mutanen Kwata-kwata ba gaskiya suke nema ba, kuma zancen su ce ƙaunan manzo Allah ce, wallahi ƙarya ne.
Wallahi gaskiya ne.
Ai ya kamata kai a matsayinka na masoyin annabi ya akai kuma yanzu Allah ma baka san wani abu ba. Yanzu zancen kaciya ɗin nan gashi nan a cikin Al-Mu'jamul Awsat na Dabarani, juz'i na 2, hadisi na wato shafi na 306, hadisi na 5460. Wai masu ƙarya suna ya aka kuke irin wannan abun?
Wallahi ta ƙara
Eh? Kuma ya kamata mutanen Kano in za a yi mai tambaya, a yi tambaya irin wadda suka yi ma wancan malamin da ya gabata. Ai yanzu ga hadisan nan mun karanta, cikin wannan hadisan akwai tumaki, ‘'ya'yan tumaki, akwai magana ‘'ya'yan arna.
A'a.
To ya kamata a hadisan da ya ce su ne ya zo karyatawa, to a yi mashi tambaya a ce to yanzu ina sunan tumaki yake cikin hadisan, ina kuma sunan 'ya'yan arna, saboda irin tambayar da suka yi ma wancan malamin kenan ai.
Gaskiya ne.
Eh? Ba wai zancen hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kwata kwata ba wannan magana ce za a yi ba. Ba magana wai hadisin ya inganta ko bai inganta ba, a'a, ƴaƴan tumaki da ka kawo, ana maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan tumaki, da kuma ana cikin maganar manzon Allah ka kawo ƴaƴan arna, ya aka kai wannan misalin, ana misalin manzon Allah sai ka kawo ƴaƴan tumaki ciki? Ya kamata wannan abun zaka nuna cikin hadisin.
Gaskiya ne.
Irin ba ai kun ce haka dama ake muƙabala, haka kuke yin ta nan wadda kuka yi a baya.
Alaikum.
Hmm? Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Kuma duk waɗanda suke kumfar baki a wancan lokacin, yanzu kuma su suke kumfar baki ta kariya. Eh? Duk wani abu na aibu ku kunya da sai ku tabbatar da abu in dai aibu ne kun san ya za ku. Yanzu wannan littafi na Ashama'ilul Muhammadiyya, duk hadisan da ke ciki nan ake magana karamomi na manzo Allah, to da ka karanta wannan za su ce ƙarya ne.
Kuma
Eh, da ka kawo kuma wannan zancen kwarkwata ko na ba, sai su ce to wannan ya inganta.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, ajali baya wuce ranarsa ba kuma ya wuce lokacinsa. Wani ɗan sanda a jihar Kano ya harbi kansa da kansa, wato da bindigar da ke hannunsa, wanda hakan kuma shi ne sanadiyar barinsa duniya, wato ya sanadiyar mutuwarsa. Ɗan sandan mai suna Aminu Ibrahim yana aiki ne a ofishin 'yan sanda na Hotoro da ke jihar Kano, wanda rahotanni suka ce a ranar Asabar ɗin da ta gabata da misalin ƙarfe 4:40 na yamma a harabar wani kamfani mai suna Basnaj Global Resources Limited wanda yake a unguwar Hotoron, wanda a wannan gurin ne marigayi kuma ɗan sanda Aminu Ibrahim ya haɗu da ajalinsa a daidai lokacin da ya shiga bayan gida, wato banɗaki, wanda a turanci ake kira toilet ko kuma rest room. Rahotanni sun ce a cikin wannan banɗaki ne da marigayi Aminu Ibrahim ya shiga, wanda dama a lokacin yana rataye ne da bindigarsa a kafaɗarsa mai ƙirar AK-47. Kwatsam a cikin wannan banɗakin sai ya matsa kunamar bindigar a bisa kuskure, wanda kuma bayan ya harba bindigar sai harsashin bindigar ya same shi. Majiyar da take ba da ba'asi akan yadda lamarin ya faru ta ce, an samu bindigar mai lambar rajista GT 4177 tare da harsashi ɗaya da aka harba. An lissafa harsashi 29 daga cikin 30 da aka bashi. A daidai lokacin da aka lura da faruwar wannan al'amari mara daɗi, ba a yi wata wata ba, nan da nan aka ɗauki marigayin zuwa asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda a nan ne likitoci suka tabbatar da cewa tuni ɗan sandan ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu, wanda a yanzu haka an ajiye gawar ɗan sandan a gurin ajiye gawarwaki na asibitin domin a yi binciken ƙwaƙwaf, wala Allah za a samu wani labarin na daban akan mutuwar.